Warware duk wata cakwakiya. A cikin wannan shiri na dandalin warware duk wata cakwakiya, insha Allahu za mu tattauna, ko in ce za mu dinga tattauna batutuwa da dama inda ya shafi, ko in ce zai shafi zamantakewa, tarayya, saurayi, budurwa, in ta kai ga mu taɓo yara ma, duka za mu taɓo duka a cikin wannan shiri na dandalin warware duk wata cakwakiya. Ikon Allah. So idan aka ce cakwakiya ma, me ake nufi tukunna? Cakwakiya, it could be so many things. Sorry, zan dinga haɗawa da Turanci saboda ba wai na ce ba na jan Hausan ba, ina jan Hausar, amma saboda muna da yare daban-daban all over the world da suke sauraron mu, so ya kamata mu dinga ɗan haɗawa da Turancin, duk da shi ma dai Turancin ba isa ta ta yi ba. Kamata yau dinga haɗa da Turancin yadda za a dinga fahimta, wato mi gambiza shinkafa da wake. Kamar yadda na ce, wannan dandali na, ko in ce shirin nan na dandalin warware duk wata cakwakiya, shiri ne wanda za mu tattauna batutuwa da dama, abubuwan da ya sha muku kai. Idan kuna da tambayoyi za ku iya turo mana, ko idan kina fuskantar matsala tsakaninki da saurayinki ko da iyayenki ko da koma wane ne, za ku iya turo mana da message ta dandalinmu, ko duk da dai ba a buɗe shafin ba tukunna, muna nan muna aiki a kai, amma za ku iya bi na ta shafi na domin ku turo da saƙo ko ku turo da message inda za mu samu mu karanta domin mu warware duk wata cakwakiya da take damun ku ko ta ɗaure muku kai. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, zan karanto muku namban da za ku same mu a ciki, wato idan mun ba da maudu'in da za mu tattauna a kai. Idan kuna tare da ni, wannan lamba kuwa ita ce, kar ku manta akwai, kafin mu faɗi maudu'in, already we have a lot of messages via our page ta Facebook inda muka samu saƙonni da dama, kuma insha Allahu idan har lokaci ya yi permitting ɗinmu za mu samu mu karanta wa'annan saƙonni da kuka turo mana. Amma kafin nan bari in karanto muku lambar. Lambar kuwa ita ce 090. Idan kuma kana outside the country, dole za ka sa +234, that's a code number na Nigeria. 090 shine lambar da za ku turo mana saƙo ko ku kira mu. Za ku iya kiran mu ta WhatsApp ma, duka muna kan WhatsApp, za ku iya kiran mu duka akan wannan lamba 09093311777. Na tabbata lambar tana nan a jikin screen. Idan kuna kallo na za ku ke ganin lambar, za ku iya ɗauka ku kira mu, ku turo mana saƙo, sannan duk ku kira mu ta WhatsApp. Tam mata, ina kuke? Wannan shirin ko wannan shiri na yau na mata ne. Ina kuke? Ku tattaro ku zo ku gwaggwa tsokwa macalanku, ku zo domin ku buɗe kunne da kyau. Ina da jan kunne da zan yi da kuma maganganu based on my experience in relationship, so I have a lot of things to talk about today. Yes, so maudu'in da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri namu na yau shine, shin a matsayin ki ta mace, idan kika ga namiji ya burge ki, halayensa, he is good looking and presentable, za ki iya zuwa ki ce, "Hey, excuse me, I love you"? Za ki iya approaching namiji ki ce, "Ni wallahi son ka nake, ka burge ni, kuma if you won't mind, I wanna marry you, ina so mu yi aure"? A matsayin ki ta mace za ki iya wannan? Za ki iya approaching namiji, beg your pardon, za ki iya approaching namiji da wannan kalma? Sannan kuma idan kai ne namiji, mace ta zo ta yi approaching ɗinka da wannan issue ɗin nan, maybe you're walking along the road, sai kawai ta zo ta ce, "Hey dude, you look good, excuse me, I love you," ya za ka kalle ta? Shin za ka kalle ta a matsayin mace mara kamun kai, mara aji, ko yaya? Shine wannan maudu'in namu. Okay, let me repeat it again. Idan ke mace ce, kin ga namiji ya miki, ya burge ki, shin za ki iya approaching ɗin shi ki ce, "Ni wallahi kamun ina son ka, ina so kuma mu aure"? Idan kai ne namiji, mace ta yi approaching ɗinka da wannan issue ɗin nan, ta yaya za ka, ta wata sigar za ka kalle ta? Mace mai kamun kai ko kuma mace mara kamun kai? Kada ku manta, a cikin wannan shiri ni ce takun nan dai Mufida. Do I really have to introduce myself? No. Ai kafin ma in fara, maybe daga muryar ko daga fuskan, na san za ku san Wace ce take wannan shiri? Ko sai na caccanja muku muryoyi ne za ku gane? Eh, to bari in dan dakata a nan. Sunana Mufida Adnan Mufi. You can call me Hawa. That's by the way. Mutane da dama sai su dinga cewa, wai ke ina kika samu sunayen nan ne da yawa? It's a long story, it's a very huge story in nace zan fara gaya muku. Amma kafin nan ina da wasu like tips wanda zan ba mata wanda zai taimake ku, especially ta ɓangaren soyayya. Akwai abubuwan da bai kamata mace take wa namiji ba idan kuna tare. Wannan abubuwa ina ga ina da daga ɗaya zuwa maybe biyar ko shida ne. In Allah ya yarda, in dai har ke mace ce kuma kina sauraro na a cikin wannan shiri, zai taimaka miki sosai. Kamar yadda na ce, zan ke amfani da Turanci cikin wannan shiri domin mu yi shinkafa da wake, saboda na san akwai mutane da dama waɗanda suke bibiyan mu waɗanda kuma ba Hausawa ba kuma ba sa jin Hausa. So I am going to be snappy. Yeah. So saboda mu samu mu dan dudduba su, zan faɗa da Turanci kuma zan dinga dan jujjuya shi da Hausa yadda dai za ku gane. Aka ce seven mistakes da mata suke yi, wato kuskurori guda shida, sorry, kuskurori guda shida waɗanda mata suke yi wa maza idan har suna tare da su ko idan suna son su, wanda wannan shi zai sa namiji duk in ma ya ji yana son ki saboda wayannan abubuwan da kike. Kun san maza su tarin yawa irin ba su irin fiye so ana wani zaƙe musu ba, especially a relationship, because kamar yadda na gaya muku, ina da experience. I have a lot of experience in relationships, so I wouldn't want mistake ɗin da na yi ke ma ki je ki, saboda I am very emotional. Irin gaskiya ban fiye bana juran abubuwa, especially abu that has to do with relationship and love. That's just by the way. Okay, so da farko abubuwan da manta muna da maudu'in da muke tattauna akai. Wannan kawai zan dan yi shi ne a taƙaice yanda zai taimaka wa mata 'yan uwana kada su je su yi mistake ɗin da zai jawo musu, saboda mu mata muna da rauni. So bana son mace ita ma ta je ta fada wani situation wanda zai jawo mata matsala a cikin relationship ɗinta. So ina ga na ɗaya shine doing too much, shine point number one. Abubuwan da mata suke yi a cikin relationship, soyayya kenan ko yaya ne, wanda ya bai dace ba kuma yana hawa kan maza. Su namijin maybe wasu zaka ga sun ce, "I'm okay with this," but deep within them they are not okay. Mun san maza su ma akwai wannan yawa, ba sai na karasa ba. So doing too much, idan aka ce doing too much, me ake nufi? Irin mace ta dinga zaƙewa, abin da bai kamata ta yi wa namiji ba ta dinga yi masa. Ala misali, ni to me, to wani sa'in idan it's not a bad idea mace ta ce, "Hey baby, I want to take you out. Let's go out for lunch. Let's go out for dinner." It's not a bad idea, but ki san yanayin yadda zaki approaching din wannan abin. Bai kamata kina yin shi excess ba. In aka ce excess, da yawa. "Ah baby, kana ina ne? Hello, na siyo ma riga. Hey baby, kana ina ne? Hello, na siyo ma wando, na siyo ma, yau ina so mu je mu ci abinci." Stop doing it, for God's sake. Dole in kina yi zai zama reluctant. Abin da bai kamata ya yi, abin da ya kamata ya yi ba zai yi ba, ke kuma shi kika zo kina yi. So bai kamata a matsayin ki na mace ki zamanto kina zaƙewa ko kina yin abubuwan da zai yawanci zai hawa namiji kai ba. So wannan shine point number one, doing too much. Point number two, not being able to walk away. Wow, wannan shine the most difficult and complicated point to me. Okay, I'm going to explain myself. Zan muku bayanin abin da nake nufi. Not being able to walk away. Misali, okay, kun jima kuna soyayya, like it took you like 5 years in a relationship. So first year kuna jin daɗi, second year kuna jin daɗi, third year sai kika fara ganin sauyi tattare da shi bayan kun jima kuna tare. So to you, irin Komai naku, mu'amala ya canza, yanayin kira ya canza, yanayin magana. Maybe in da kuna waya so biyar a rana, sai ya zamanto so ɗaya, so ɗayan ma ke ce zaki ke kiransa. So irin emotionally sai kika zama hurt, ma'ana abin yana damunki. Instead of ki kira shi ku yi magana, okay, maybe kin kira shi ma kun yi magana. I hope you guys are listening. Kin kira shi kun yi magana, sai ya zamanto ba ki ga canji ba, gaba ɗaya ba canji, abin yana becoming worse to worse to worse. Instead of ki kira kanki ki zauna ki ce, "Hey, gaskiya ya kamata maybe he needs some space," amma ba za ki yi haka ba, ganin cewa you guys have gone a lot, like kun jima tare, kun yi soyayya wajen shekara 5, all of a sudden kawai yau a ce kin rabu da shi saboda gudun cece ku ce na mutane ko kada a miki dariya. Wa ya gaya miki ana haka? At least akwai wasu lokuta da za ki ga kawai your man needs some space a rayuwarsa, kawai ki dan basa dama. If really yana son ki, shi da kansa zai dawo. I hope you ladies are listening to me. Oh, that's point number two. Point number three shine fantasizing too much. Yes. Okay, let me just tell you the truth. I do a lot of things like that. Like, I fantasize a lot. Ba ma ni kaɗai ba, mata da dama suna irin wannan abin, irin kamar yanzu irin fiction, abin da muka san ba shi ba ne, kawai mu dinga shishigo da shi a cikin rayuwarmu ko irin cikin soyayyarmu. Ala misali, kin je kin kalli fim, kin ga maybe Desmond Elliot ko Ramsey Noah ko wannan gayan wa yake da suna, wani tall handsome guy wanda yake acting, ko Tom Cruise haka. Let's mu koma ɓangaren Turai. Wannan, oh my God, this guy happens to be my favorite actor a Nollywood. Ray, yeah, oh my God, I love this guy, Ray. So irin kin ga namiji irin wannan, sai ya zamanto ki dinga fantasizing, "Oh, how I wish saurayina zai zama kamar wannan, how I wish yana da six packs ne ake cewa ko menene." Ni I don't even like that. Ba na so in ga namiji mai six packs a jiki, honestly. So irin ya zamanto kin ga irin wa'annan abubuwan nan, kina fantasizing akai, how I wish saurayi, bayan ba kina tare da wannan namijin, amma idan ki yana hangen wani, how I wish this guy is like that, how I wish yana da saje. Na ji an ce a lot of mata suna son maza masu kasun ba ake cewa ne ko saje, irin suna son maza masu saje. So ki dinga irin wa'annan abubuwan nan bayan kin san ba haka ba ne ba. Aka ce abubuwan da muke so yawanci ba mu fiye samu ba. So stop fantasizing on a lot of things, ladies. I hope kun fahimta, ko in ce kun fahimce ni a cikin wannan shiri na dandalin warware duk wata cakwakiya. Point number four kenan, yeah, forgetting all the protocols. Wow, wannan shi ma is very important. Forgetting all the protocols. Saboda kina soyayya da namiji, ki manta da duk wasu abubuwa. Da fatan kin fahimce ni. Ki manta da a ke fa mace ce, ya kamata ki dinga dan jan aji, abin da ma bai kamata ki yi ba sai ki je kina yi. Kin manta da duk wasu protocols. Aka ce idan har kina son namiji ya ga kimar ki, akwai abubuwa wanda ya kamata ki keɓe su. Na ɗaya shine, sorry, I just have to say it. Kamar yadda na ce, wannan shiri shiri ne na warware duk wata cakwakiya, kuma you should feel free and send me duk wasu abubuwan da yake damun ku. Points ɗin da ya kamata a dinga kiyayewa, ko what I mean, do abin da ɗan nauyi, amma I just have to say it saboda wannan. Na farko shine duk wata mu'amala da muka san za mu yi wanda zai jawo mana kunya har ya kai ga ana da na sani, kamata a dinga sake shi. Sorry, ban san ya zan yi putting ɗin. Okay, let me say sexual intercourse yana ɗaya daga cikin protocols ɗin da ya kamata a ki dinga abiding by it.
Saboda menene? Na ɗaya, zai jawo miki mutunci, ba wai saboda ai ina son sa, ko menene zan yi, wallahi dole sai na yi just to get his attention, while shi kuma maybe attention ɗinsa yana can yana tare da wata. So wannan shine point number five, shine falling in love before getting to know him. Falling in love before getting to know your man. Okay, no, ba zan ce your man ba, tunda an ce falling in love before you know him. Ma'ana already tun kafin ma ki san ko shi waye, ku zauna ku fahimci juna, kin fara son sa. Yanzu misali, kawai na zauna ina shirin nan na, maybe I have a guest, na gayyaci wani, he is tall, huge, handsome, he has six packs or whatever, whatever da kuke kira, sai kawai in zauna in ta kallon sa. Oh boy, this guy is fine. Wannan guy ya haɗu. How I wish I can get him. How I wish he can marry me. How I wish I can have my own beautiful kid with him. Wai gaya miki ana haka? Daga haɗuwanku na farko har kin fara irin kwaraye masa ba tare da kin san shi ba, which is very, very bad. At least kamata yayi ku zauna ku fahimci juna, ki san halayensa, ɗabi'unsa, ya san naki kafin ma ki fara soyayya da shi. Ni ɗin nan na samu kaina a cikin matsaloli da dama na soyayya, saboda kamar yadda na ce, I am very emotional. Yau zan haɗu da mutum, don't get me wrong, yau zan haɗu da namiji, irin mu ɗan fara gaisa waye waye, the next thing sai in ce, "Kai, wannan gayan na yaba da halinsa," ba tare da ya bar gun ba. "Wannan gayan na yaba da halinsa, how I wish we get married." Wai gaya muku ana haka? So kamata yayi kafin ma ku tsunduma cikin wani abu, ki fahimci wane ne shi kafin ki fara son sa. So our last point, wato point number six, shine getting off a compatibility. Getting off a compatibility, ma'ana ba kya jin shawarar kowa. Saboda menene? Kawai kina tare da saurayi, duk wani abu kin manta da 'yan uwanki, kin manta da abokanki. Saboda menene? Because you are in love, you are madly in love with him. Shi ko maybe ma gaba ɗaya bai damu da ke ba. To Allah ya sa mu dace. Kada ku manta, shirin dandalin warware duk wata cakwakiya muke yi a cikin wannan shiri. Za ku iya samun mu akan lamba 09093311777. Wannan shine lambar da za ku iya samun mu, za ku iya turo mana da saƙonninku, sannan kuma za ku iya kiran mu ta WhatsApp duka a cikin wannan shiri domin mu tattauna tare. So I have a lot of messages. I have a lot of messages here. So kamar yadda na ce, maudu'in da muke tattaunawa a kai shine idan ke ce kina tare da wani, ko misali kika ga wani irin ya miki, shin za ki iya zuwa ki same sa ki ce, "Hey baby, excuse me, I love you"? Za ki iya? Ni dai na san irin wa'annan abubuwan nan akasari gaskiya ba a fiye samu ba a arewacin nan haka, unlike some other states and some part of the country, because na san akwai countries da dama waɗanda su ma is a taboo, wato haram ne mace irin ta yaba da namiji, ta je ta same sa ta gaya masa abin da yake ranta. Na san is a taboo. So wannan shine maudu'in da muke tattaunawa. Kai kuma idan a matsayinka namiji, idan mace ta zo ta same ka ta ce ita fa gaskiya wallahi tana son ka, za ka ganta a matsayin mara kamun kai ne ko mai kamun kai? Like I said, I have a lot of text, I have a lot of messages here, wasu abin dariya, wasu abin gasu nan dai. Okay, saƙonmu na farko ya fito ne daga Buhari Junaidu. Mai kamun kai ce, so ne ya kai makura, shi ya sa ta furta min. So wannan saƙon daga Buhari Junaidu, sai dai baka faɗi daga ina ka turo mana saƙon nan ba. Ya ce shi a ra'ayinsa zai iya amincewa, kuma wallahi ba zai kalle ta a matsayin mace wacce ba ta da kamun kai ba. Saƙonmu na farko kenan. Sai Abubakar Eka daga Sokoto ya ce a gaskiya zan duba da wani usulubi. Ah, da Allah ku dinga sassauta min Hausan nan, kun san Hausan ba isa ta tsaye ba. A gaskiya zan duba da wani Usulubi ta yi approaching ɗina. Abubakar Eka, you have to come back and explain this usulubi. Me usulubi yake nufi? Ko kuma yaran ku ne na Sakkwatawa, ban sani ba. So shi in if I may get you wrong, right, I mean, kana nufin ta approach ɗinta, manufar da ta yi approaching ɗinka da wannan issue ɗin. So in na kintata daidai a wajenka, it's not a big deal in mace ta fito ta ce, "Hey baby, I love you and I wanna marry you." So ina ga abin da kake nufi kenan. Sai Abdullahi Gali: zan kalle ta da ido na basira, ba dan komai ba saboda ta yi koyi da Nana Khadija. Ok, eh, gaskiya ne haka, na fahimce ka, wato ta yi koyi da Nana Khadija. Wannan to you is not a problem. Abdulrahman Jibril. Kun san me Abdulrahman Jibril ya ce? Wai shi dai yana so na kuma maybe ina burge shi. To ai yanzu ya yi reversing abin kenan. Instead of ni in je in ce ina son shi, shi yanzu ya dawo ya ce yana so na. Okay, thank you. Of course I like you. Yeah, amma ka yi haƙuri kada nema nawa ogan ya ji ka. Ina ta karanta saƙon. Ok, ga saƙon Safiya M. Isa Gama, inda ita ma ta ce gaskiya ba za ta iya ba. Wow. Gaskiya ba za ta iya ba. To Safiya, ya kamata ki faɗi reason ɗinki na ba za ki iya ba. Okay. Ok, gashi ta ƙara turo da wani saƙon, ta ce saboda ina gudun wulaƙanci. Eh to, I reason with you and I quite agree with you, Safiya. Saboda let me just tell you a brief abin da ya faru. Ni ma akwai wani lokaci da irin I met this handsome guy and I kind of like him. Yeah. So sai na ce kawai, "I like you. Ina son ka." Saboda kawai at first na yaba da halayensa and a lot of things nashi. So na ce kawai, "Yeah, ina son ka." Ina ga muka yi soyayya like first year, second year, third year, sai na fara ganin irin wasu abubuwa nashi sun canza, yanayin yadda muke magana and lot more, duk sun caccanja. Abin sai irin na fara jin haushi. I was like, so this guy, is it because I approach him first? Saboda ni na fara neman sa, na ce ya burge ni, ina son sa, shi sa maybe this attitude yake bani attitude ko yaya ne, I don't get it. So ba zan ce wulakanci ba, saboda gaskiya before mu fara samun matsala, I've learned a lot of things, like huge things a tattare da shi. Ina ga fa muna da network issue because gashi kamar call suna so su shigo mana, amma the network is bad. So you can still send us your messages tun da call din ba ma iya daga su, za ku iya turo mana da sakonninku, insha Allah za mu karanta. So Safiya Isa Gama ta ce gaskiya ba za ta iya ba saboda tana gudun wulakanci. To shikenan, ra'ayinki kenan, ba ra'ayin Mufi ba, kuma ba ra'ayin dandalin warware duk wata cakwakiya ba. Amiratu, okay, ga wata ita ma ta ce, "Why not? Wallahi ni zan iya, but kin san wasu mazan sai a hankali. Ba zan iya gaya ma local." Wow, this is serious even. Are you serious? Amiratu, are you serious? Ta ce, "Why not? Wallahi zan iya, but kin san wasu mazan sai a hankali. Ba zan iya gaya ma local guy ba, amma idan na ga he is educated, ya san rayuwa, I can face him and tell him I love him." Like, are you serious, Amira? Kai, amma gaskiya dole in tafa miki, kin bala'in burge ni. I call you the lioness. Ita ta ce za she can, like, she can look into your eyes and tell you, "Hey, I love you." Amma fa mind you, ta ce if the guy is not local, like a local, a raz guy, a local champion. Ra'ayin Amira kenan, ba ra'ayin Mufi ba, ba ra'ayin Hawa ba. Yeah.
Wow, gashi ta samu replies da dama, ta samu replies da dama. Amma ra'ayin Amiratu kenan, Allah ya ba mu sa'a. Ina ga zan koma WhatsApp domin ina ga muna da wasu saƙonni a WhatsApp, amma dai bari in karanta saƙo ɗaya biyu because we have kamar topic ɗin nan ya mutane kamar abin da suke jira kenan, because I have a lot of messages here. I have a lot of messages here. SG Muhammad ya ce babbar masoyiya abokiyar rayuwa, domin zan fi samun nutsuwa da ita wallahi akan wadda na ce ina so kuma ta fi haƙuri. Ok, abin da dude ɗin nan yake nufi shine shi idan mace ta zo ta yi approaching ɗin shi da maganar soyayya, wato tana son shi, irin zai fi respecting ɗinta. And I respect you too, SG Muhammad. I respect you honestly, because maganan nan da kai is very very important. Abin da yake nufi shine idan mace ta zo ta yi approaching ɗin shi ta ce tana son sa, zai respecting ɗinta. Kuma idan aka yi aure zai samu nutsuwa saboda menene? Tun farko ita ta fito ta ce tana son sa. Abin da maza da dama ba kwa ganewa kenan. Idan mace ta zo ta nuna tana son ku, ba fa wani kuɗin ku ko menene ba ko rashin kamun kai ne. A'a, ba haka bane ba. Kawai irin ai mutum ma ya fito ya ce yana son ka is something. So don't take that for granted. Idan mace ta fito tana son ku, ku zauna ku kalli abin da dama, kai ma ka auna abin, ka sit down, like think about it and ka fahimce ta, ka ga ko irin shin ya dace ma in so ta, ka dubi halayenta tukunna. I hope I'm getting point here. So shi ya ce gaskiya yana zai iya samun nutsuwa idan mace ta fito ta ce tana son sa, wannan is not a big deal. Musa Ibrahim Balagu Sau ya ce a nawa nazarin 99% idan har mace ta ce wai tana son ka, to mayaudariya ce kawai. Salamu alaikum, are you serious? Wow. Musa Ibrahim Garba Gusau. Ikon Allah. Wai idan mace, wato ma ba ma 20% ba, a'a, 99 99 99.9% na mata idan suka fito suka ce suna son ka, to duk mayaudara ne. Duk mayaudara ne. Okay, to shikenan. I have a lot of messages. Ina ga a shirinmu na gaba za mu tattauna, amma kafin nan ina ga ya kamata in je WhatsApp. Duk da calls ba mu samu calls ba, ya kamata mu je WhatsApp mu duba saƙonni ɗaya zuwa biyu, mu ga me abin ya ƙunsa. Isa ya ce, okay, Don B ya ce, ni dai zan iya saboda irin wannan za su iya mutuwa a kanka. Ban gane ba, wato fiya-fiya za su sha ko menene? I don't get it. I don't understand. Okay. Bashir ya ce, ni ma zan iya saboda gaskiya irin wa'annan su ne matan ƙwarai. Ikon Allah. To, bari mu ga Ismail Funtuwa. Gaskiya ne, ba kowace mace bace ba mayaudariya. So, sai waye kuma sai waye? Shamsiya ta ce, a gaskiya ni ba zan iya ba saboda girman kaina da jan ajina. Ikon Allah. To, masu sauraro, ga lokaci yana ta harara na, gashi kuma mun taho da points ko in ce comments na mutane da dama. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da ni a cikin wannan shiri. And kada ku manta za ku iya bibiyan mu a shafinmu na dandalin warware duk wata cakwakiya a cikin wannan shiri. Insha Allahu sati ko in ce mako mai zuwa za mu zo da wani sabon maudu'in. Idan kuma kuna da wani abin da kuke so mu tattauna akai ko abin da ya shige muku duhu, duk za ku iya turo min sako domin mu samu mu warware a cikin wannan shiri na dandalin warware duk wata cakwakiya. Ni ce nan taku Mufida Mufi Hawa, of course you can call me a cikin wannan shiri. In ce sai wani jikon ne ko in ce menene? Sai wani jikon. You know, I love you guys.
A'a, a'a, bana so, a'a, bana so, ku banni, bana so.
Wawa ne, yin fyaɗe yawa ne, yin fyaɗe, yin fyaɗe, yin fyaɗe yawa ne. Mai fyaɗe wawa ne, yin fyaɗe yawa ne, yin fyaɗe, yin fyaɗe, yin fyaɗe yawa ne. Ina za mu je, ina za mu koma, ina za mu je, habawa mazaje? Ina za mu je, ina za mu koma, ina za mu je, habawa mazaje? In mamarka ce, Idan ‘yarka ce, In ƙanwarka ce, In matarka ce, In yayarka ce, In jikarka ce, ya za ka yi, ya za ka yi, ya za ka ji?
Ya za ka yi? Ya za ka yi? Ya za ka yi? Ya za ka yi? Ya za ka yi?